Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Kada fa ku manta da ku danna subscribe, like, comment, ku sharing zuwa groups ɗinku, don haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Subscribers ina masu ƙara dawowa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku kasance tare da mu a wannan shirin namu na yau, za mu faɗi wani sabon littafi da muka kawo muku mai suna Zafin So. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan littafin. Zafin So kashi na ɗaya. Tafiya muke ni da Hanne ko waige ba ma yi, da abin da ya nisa ma har gudu muka koma yi duk don mu ga mun tarar da wannan hamshakiyar yarinyar. Ba mu muka tsaya ba sai a bakin wani ƙayataccen gida wanda da ka gan shi ka san wani mai muƙami ne. A daidai bakin gate yarinyar ta tsaya da motar ta kiran Range Rover ash color. Horn ta yi amma shiru, ba buɗe gate ba. Sai bayan kamar minti 2 ta ƙara wani horn ɗin amma shiru, gateman bai buɗe gate ɗin ba. A fusace ta fito daga mota, ko jakarta bata ɗauka ba, ta bar motar buɗe shiga gidan ta yi. Ko da shigarta ta sami gateman ɗin kwance yana rawar sanyi alaman bai da lafiya. Bata ko duba yanayin shi ba, ta ɗaga hannunta ta wanka shi da mari. Dafa kumatunsa ya yi, wani zazzafan hawaye na saukar mishi. Kafin ya ankara ta ƙara ɗauke shi da wani marin. Sai a lokacin ta ce, "Kai uban waye da zan yi horn har sau biyu amma ka kasa buɗe min gate? Bayan kuma ka san bisa ƙa'idan horn ɗaya kawai nake yi, ko sallah kake dole ka bar ta ka zo ka buɗe gate in shiga gidan." Tsaki ta ja ta ce masa, "Wawan banza." Fita ta yi bata koma ta kan motar da ke waje ba. Tafiya ta yi mai nisa kafin ta isa inda farfajiyar gidansu take. Shiga ta yi kai tsaye babu ko sallama. Ta samu Momi ana mata matsar ƙafa. Faɗawa ta yi jikinta tana mayar da numfashi. A firgice Momi ta miƙe zaune tana faɗin, "Na shiga uku. Auta, me ya faru da ke na ganki kamar ba hayyacinki ba?" Kyakkyawar budurwar ta ce, "Momi, wai waye ta kawo mana wancan wawan a gidan nan ne?" Momi ta ce, "Wa kenan?" A shagwabance ta ce, "Gate man ɗin can mana." Momi ta ce, "Ai, wai Baba Faruku ne. Daddy da kanshi ya kawo shi. Wai yana tausayin shi ne? Me miki ne Auta?" Momi, wai har sau uku ina horn amma ya ƙi buɗe gate. Motar ma tana can na bari a waje har da key ɗin yana jiki ban cire ba tsabar takaici. Miƙewa tsaye Momi dai ta ce, "Auta, ba ki da hankali ne? Ba ki gudun a sace ta ne? Kin san fa jiya aka kawo ta. Wancan ɗayar ma ajiye ta kika yi fa aka sace miki a gidan biki." Kamar tana jira Momi ta gama maganar ai kuwa ta fashe da kuka tana faɗin, "Momi, yau ni ce kike yi wa faɗa har da nuna min yatsa? Momi, tun da nake baki taɓa yi min haka ba. A dalilin wancan wawan tsohon gate man ɗin, to bari je inda yake, wallahi sai ya bar gidan nan ko uban waye ya tsaya mishi." Fita ta yi ko ɗan kwali babu kanta. Bata ko nemi takalmi ba ta kama hanyar ɗakin mai gadi, ya same shi still yana rawar sanyi wanda ta fi yadda ta bar shi. Fisge shi ta yi ta jefa shi wajen gate.
Ina mata masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, rashin sha'awa, rashin ni'ima, rashin iya gamsar da maigida. To ga dama ta samu. Ramsu Kayan Mata Amma ta zo muku da wani haɗaɗɗen magani shaf shaf kenan wanda yana magance duk hakan, yana matsa mace sosai, yana hana bushewar gaba, yana ƙara ruwa, yana ƙara sha'awa sosai, yana gamsar da maigida lokacin saduwa. Kamar da ku gan shi, za ku gan shi. Ga masu buƙatar siyan ɗaya ko sari za su iya mana magana duk garin da mutum yake, insha Allah magani zai zo zuwa gare shi duk garin da kake. Ko a Lagos kake sai kaya ya zo zuwa gare ka. Wanda suke cewa ta yaya za su samu magani duk garin da mutum yake, once ka yi placing order duk inda kake insha Allah magani zai zo gare ka. Mun gode, sai mun ji ku, sai kun zo.